Malama, a taya mu da addu'a Allah ya aurar da mu, amin.
To Allah ya ba ku miji na gari salihai, ko kuma Allah ya ba ku ikon yi wa mazajen naku biyayya. Allah ya sa kuma jinkirin naku ya zame muku alkhairi.
Wannan ta ce, salam anti, ni kuma ina fama da warin numfashi. Na daɗe cikin wannan matsalar har ba na son shiga cikin jama'a. Yaya zan yi? Allah ya mai da ke gida lafiya.
To abubuwa da yawa za su iya sa mutum in yi magana ko yi numfashi a ringa jin wari na fita. Cutar ulcer tana haifar da haka da ake ce mata gyamban ciki ko? Yawwa, sannan kuma sanyi yana haifar da haka. Ya kamata ki nemi magani ko ki je asibiti, in kuma na sanyi za ki nema shi ma ki nema ki sha. Allah ya sauke.
Wannan ya ce, salam malama, Allah ya ƙara lafiya. Da gaskiya ina daɗewa, amma yanzu bana daɗewa. Bana daɗewa wallahi. Saƙo daga ɗan malam Magaji.
To ai mun ba da magani yanzu na saurin inzali.
Wannan ya ce, ni matsalata duk matan da na aura ba sa son 'ya'yan da matata ta rasu ta bar ni. Na auri ta biyu yanzu na yi kuma yaran ƙanana ne, to ya zan yi?
Allah sarki, Allah ya ji kan matar taka, Allah kuma ya dube ka ya sa ka rabauta da mace ta gari salaha. Su kuma mata masu irin wannan duniya ce dai, ba ki da tabbacin zaki dawama a duniya. Yanzu yanzu nan kina cikin halin da kike ko kina ganin uwarsu ta tafi ke ce da wannan ya auro ki kuma don ki kula da 'ya'yansa, ki wulaƙanta masa 'ya'ya ki ringa ba su wuya, ke ma za ki iya tafiya ki bar naki 'ya'yan. Kuma ko ba dan komai ba, riƙon maraya lada ne da shi. Idan aka kula da su Allah zai baka lada. Kuma su yara ba sa mantuwa, duk abin da kai musu yana riƙe a kansu. Idan Allah ya yi zama bai kare da babansu ba, kika gama muzanta, kika gama wulaƙanta, kika gama ba su wuya, wallahi in suka girma za su tuna kuma za su faɗa, kuma ba lallai ne su ji kanki ba. Shi ɗa da ɗa da mai dukiya ake cewa ba wanda ya san mai morarsa sai Allah. Ta tafi ta bar miki yara, an kawo ki gidan, za ta iya yiwuwa ke ce mai morar yaran nan in sun girma. Dan Allah da Annabi ki wa kanki faɗa, ki daina. Ne maka addu'a Allah Ubangiji ya baka mace ta gari wacce za ta kula da 'ya'yan. Amma kuma maza suna wani abu guda ɗaya. Maza wasu da yawa idan aka fita aka bar yara a gida ko kuma aka mutu, za ki ga suna mai da yaran nan tsinke ba zai hau kansu ba.
Gaskiya.
Duk abin da matar za ta musu sai su ce dan me aka yi musu. To ban sani ba ko irin wannan kallon yake yi. Ya ce ba za a ba yara tarbiyya ba, ba za a yi wa yara tsawa ba, ba za a musu faɗa ba, ba za a ce kai zo nan ka zauna ko ka gyara ba. To idan kai haka gaskiya za ka lalata tarbiyyar 'ya'yanka kuma za ka yi da na sani a baya. Ba a ce ba za a yi wa yara faɗa ba, kuma dole za a kula da yara, a ja su a jiki, ba za su manta ma cewar su sun yi rashin uwa. A nuna musu ya kamata ki zama cewar in ma ba su da wayo in sun girma ba za su gane cewar ba ke kika haife su ba, sai dai in an gaya musu. Allah ka shirya kuma Allah ya ganar, Allah ya gyara. Yawwa.
Wannan ta ce salam, ya ce salam, ya aiki, ni tambaya ta ita ce, me yasa mata suke kwanciya da yara inda miji yake?
To ai yawanci idan jego ake ko yaro yana shan nono, idan miji daban ne gaskiya ɗakin sa daban, mace ba ta bar ɗanta mai shan nono ta a can ɗakin ya tashi ya kuka da wani abu, kin gane? Kun gane? Saboda haka ta tafi da ɗanta. Wasu su ne wa yaran shimfiɗa a gefe, sannan mace in za ta kwanta kusa da mijinta ta je ta kwanta. Wasu kuma irin babban gadon nan ne ma tun da yaro ƙarami ne nono yake sha, za a ajiye shi can gefe ba ma a san da yaron a gurin ba. Saboda haka ina ganin yin haka wannan in ma haka ne ba matsala ba ne. Amma idan yaro ya girma shekara 3 ya fara manyanta ya girma, to wannan bai halarta ban an yaya yaro a ce an tafi da shi gurin mai gida. Ya kamata a ce an bar shi a ɗaki, amma an ba shi cikakken security, wato tsaro. Ko yaran ki nawa ne, ko ki kulla ɗakin ki kullo su, ko kuma dai ki san yadda zaki lallai yadda za a kula da shi, saboda yanzu rayuwar ta zama abin da ta zama. Allah ya sauke.
Wannan ta ce salam anti baby, don Allah mama na ɗaya ya fi ɗaya, amma tun da na haihu ne, don Allah a bani magani, kuma jaririya ce, na gode.
In dai tana sha shi kenan, amma matsalar ɗaya na tana samun ruwan nono tana sha to ba wata matsala ba ce. Amma matsalar nono ɗaya fi ɗaya to ba na son in ce wani abu akai ko in ci ga yanda za a yi, saboda yakan iya juyawa ya zama babban larura. Shawara a je asibiti domin bincike.
Wannan ta ce anti baby, ina da shuga, namiji ne. Ina da shuga kuma ina fama da rashin ƙarfi kuma bana jin sha'awa, don Allah anti a taimaka min da magani, daga AK.
Yana da me?
Ciwon shuga.
Kuma ya
Ba shi da ƙarfi, ba shi da sha'awa.
Eh to ai kin san ciwon suga ciwo ne mai ƙarfi, zai iya haifar masa duk da haka. Amma idan zai bi dokar likita, zai sha magani yadda ya kamata.
Kuma idan har zai dinga irin motsa jikinsa haka zai wannan. Kuma ta ɓangaren magungunan ƙarin ƙarfi da sha'awa na gargajiyance, zai iya amfani da wanda duk ya san ba shi da zaƙi, wanda ya san ba zai ƙara masa sukarin ba. Akwai su, za ka iya taimakon kanka da su. Kaga can kana shan magungunan ka, idan na asibiti ne na siga, kana kula dukkan wani dokoki, inda shi ciwon siga dole ana shan magani kuma ana tafiya, yana tafiya da doka ne, ba ka'ida ba to shan maganin ma baya amfani. To kuma sai a dawo kuma can kuma a nemi wancan gyaran na ɓangaren ƙarfi din. Allah ya sauke.
Amin. Wannan ta ce, salam malama, ina so a bani, ya ce ina so a bani shawara. Matata duk abin da ta yi min na rashin kyauta, idan na yi mata magana sai ta yi sati ba ta yi min magana.
To in an mata faɗa ita ba ta son faɗa kenan, to gaskiya bata kyauta ba. Ya kamata a ce ta gyara kuma ta daina. Me ye amfanin shi miji bai fushi da ke ba, ke ke fushi da shi kawai dan an ce bai kyauta ba ko da an ce ke gyara, haka ake? Ai wannan bai kamata ba. Ya kamata duk abin da aka yi ma'aurata, in dai zaman fahimtar juna ake, duk misunderstanding da aka samu a lokacin aka yi shi ya wuce, to ya riga ya wuce kenan. Da fatan za ta ji kuma za ta gyara.
Wannan ta ce, ya ce salam, don Allah a baiwa wasu matan shawara, ba kowane maganin mata za su ringa amfani da shi ba, wani yana wahalar da maza.
To sosai kuwa, saboda za ki je ki ɗauki magani wani lokacin ma a maganin matan sai ki je ki ɗauki infection ɗin, saboda in dai a gaban ka zaka saka, ai baka san kwama calar da aka yi aka haɗa shi ba, abu ba tabbaci, baki sanya ake yi ba, ko a ce a daka kashin kadangare da kansu ma, ko ba haka ba ne, a daka kashin kadangare a sa zuma a saka a gaba. Yanzu dan Allah wannan me zai haifar? Irin haka kwama cala abubuwa za ku ji su marasa kan gado. Mace ta ne wallahi wata da kanta take lalata kanta rayuwa, kuma ta zo namijin shi ma ya zo ya kusance ki ya fara jin raɗaɗi da zafi a jikinsa. Daga nan kinga kin kawo kanku matsala. Dan Allah dan Annabi a ringa sanin abin da ya kamata yi. Ki sha maganin ki mai kyau ya ratsa ki, shi ma maganin ki san irin wanda zaki sha, wanda kika san ingantacce ne, wanda ba zai haifar miki matsala a jikinki da lafiyarki ba. 'Ya'yan itacen ki ki samu masu kyau, fruit ga su nan kala kala da masu sauƙin kuɗi, duk ki ringa amfani da su. Ɗan raken nan an sha faɗa muku, ya kankanan nan duk idan kina sha gwanda za su sa ingancin jiki, za su sa ni'ima ta sauka a jikinki, za su ringa ƙara miki jin daɗi da sha'awa. Duka abubuwa nan ana faɗa, amma kuma sai ku ringa ɗaukan abin da bai dace ba, ba ku da tabbaci akan ingancinsa, kuna amfani da shi, kuna cutar kanku, kuna cutar mazajen ku. Da Allah ya yi haƙuri a gyara.
Wannan ta ce salam anti, ina son maganin zubewan mama, zan yi yayan yaro na ne.
To yanda ta yau idan da time za mu ba da.
Wannan ta ce salam malama, ya aiki, namiji ne, don Allah ki taimaka min da maganin sanyin mara da zafin fitsari da ƙanƙancewar gaba. Malama wallahi aure nake so amma har na fara tunani.
To ai matsalar taka ta yawa gaskiya, sanyi ne mai ƙarfi gashi nan, saboda haka magani dole za a samu magani, maganin sanyi kake buƙata.
Wannan ta ce salam malama, ki taimaka min da maganin ciwon mara, gashi ciwon yana hana ni haihuwa. Allah ya maida malama gida lafiya.
Amin, Allah ya baki lafiya. Ki fara shan maganin sanyi, ki wa kanki sabis, ki wanke mara, daga nan sai ki zo ki dora da maganin ciwon mara. Idan Allah ya taimake ki za ki samu. Yanzu kamar mu irin kin ga magungunan mu yawa mutane nawa ne za su sha na sanyin, kuma sai ki ga ya haifar musu ma da samun haihuwar da haihuwar ake nema. To za ki iya samun maganin ciwon mara mai ciwon sanyi mai kyau ki sha. Wani lokacin wani abu ne yake cuccushewa na sanyin ya toshe ƙofar mahaifar, sai ki ga an rasa haihuwar. Idan ko aka yi flushing, aka sha maganin sanyi, aka fitsarar da shi ko ruwa ya ta zuba, shikenan kuma sai kiga Allah ya kawo rabon, kuma wata marar taki ma ta yi sauƙi. Allah ya sauƙi.
Wannan ya ce salam malama, ni matata idan muka ɗan samu saɓani sai ta yi sati tana gaba da ni, don Allah a yi mata nasiha.
Irin waccan matsalar kenan ko? To ai mun riga mun faɗa, Allah ya shirya mana.
Wannan ta ce salam malama, ni ciwon mara nake mai tsanani wallahi, kuma magani na yi na Hausa da na asibiti amma ba a dace ba, a taimaka min, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya baki lafiya, Allah ya sauke. Shi magani ba a daina neman sa, idan kai ma ka ga baka dace ba sai kai wani. Dan haka dai ki ci gaba da magani, Allah zai sa a dace din.
Wannan ya ce a gaskiya ni matata ba ta gamsar da ni yadda nake buƙata, saboda minti 2 ta ce an ta gaji, ni kuma a lokacin buƙata ta bata biya ba.
To To kin ga tana da matsala, ya kamata ta sha maganin juriya, saboda dole zaki fita ran mijinki. Ya za a yi haka? Ai kuma a ka'ida ma mace ita ko ana kwance da ita ta biya buƙata, to ya kamata ta kwanta kawai har sai da mijinta ya gamsu. Gaskiya baki kyauta ba, kuma baki wa mijinki adalci. Me amfanin mace da ba za ta ringa biya mijinta buƙata ba? Wannan zai sa ya tunanin kawo wata, kuma idan ya kawo ba shi da laifi. Saboda haka ta yi haƙuri ta gyara.
Wannan ta ce, salam, fatan kuna lafiya. Malama, idan mijina yana kusanta ta yana jin zafi, meye matsala? Dan Allah, fatan ku tashi lafiya.
Ku sha maganin sanyi ke da shi.
Wannan ta ce, salam malama, dan Allah ina buƙatar shawararki. Shekara ta 4 da aure, amma matata sai dai ni o namiji ne, sai dai ni na neme ta, gashi har mun haihu da ita tana ba mun haihu da ita tana ba ta da sha'awa sosai, amma yanzu sai na yi kwana 3 ban kusance ta ba. Gashi ni matafiyi ne, ina gudun na sha maganin ƙara kuzari na samu matsala. Saƙo daga ABS Iru.
Dama matafiya ba ruwan shi da wani maganin ƙara kuzari. Duk namijin da zai sha maganin ƙara kuzari ko ƙarfi, ai sai ya san yana tare da matarsa ko yaushe. Amma maganar ba ta buƙatarsa sai dai kai, shikenan.